Ka cewa ban mu sani ba, manzo bai zo ba, annabi bai zo ba, mai gargaɗi bai zo ba, mai yi mana bashara da gidan aljanna bai zo ba. To an bayyana mana komai da komai gaba ki da. Qata Allahu al-ma'zira, Allah ya yanke uzuri, babu wani wanda zai kawo wa uzuri ya ci a shi bai sani ba, babu shi. Balle dai wanga yanayi, wanga zamani da muka shigo wato a ciki, alal aqalla akwai waya, akwai jawwal tana iya ma komai, alal aqalla akwai kwamfuta, alal aqalla akwai internet, ga sunan kayan ababe da yawa sun tattaru wato a ciki da sauransu. Ta hanyar wazan ma za ka samu wato abin da ma akan aikata shi ala basiratin, akan wato basira. Farrusulu alaihimus salatu wassalam, manzanni tsira da amincin Allah su tabbata a gare su, humul hudatul khalq, su ne masu shiryar da wato mutane, wahum a'immatul huda, kuma su ne shugabanni na shirya, su ne shugabanni na shirya. Wa du'at thaqalain, su ne masu kira zuwa ga athaqalain, al-ins wal jin, masu nauyi kenan guda biyu, mutane da aljannu, jami'an gaba ɗayansu, ila ta'atillahi wa ibadati, su ne ke nuna ma mutane hanya ta gaskiya da hanya ta shugabanci da hanya ta da'awa da hanya ta ibadat da hanya ta mu'amalat da hanya ta ainihin jinayat dai da sauransu gabaki ɗaya, zuwa ga yima Allah subhanahu wa ta'ala da'a, kuma zuwa ga bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akrama al-ibad bihim, Allah ya girmama bayi da irsalil anbiya da tanzil al-kutub as-samawiyya. Allah ya girmama mutane halitta da aikowan manzanni da an kai zuwa a gare su, da kuma sabkar da wato littafi zuwa ga mutane gabaki ɗaya. Wannan shi kaɗai ya ishe mu girma, kamar yadda Allah ce ya girmama ɗan adam a sama da ƙasa, a cikin ruwa da cikin sarari. Allah ya girmama wato ɗan adam. Na daga cikin girmama wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ɗan adam shine irsalil kutub. Ba a barka banza ba, ba a barka sake ba, an kawo maka ƙa'idodi na rayuwa ta inda ya kamata ka bi waɗannan ƙa'idodin wato ka tsira. Wannan shi kaɗai ya ishe mu sharaf, wannan shi kaɗai ya ishe mu mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awdaha ala aidihim at-tariq as-sawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana muna hanya wadda take kyaukyawa miƙaƙƙa ta hanyar wato manzanni, was-siratul mustaqim, da hanya wadda take ainihin madaidaiciya, hatta yakunu nas ala bayyinatin min amrihim, har sai mutane su kasance a cikin ilimi, a cikin natsuwa, a cikin tunani mai lahiya a cikin al'amarin mu na lahira da na duniya wato gabaki ɗaya. Wa hatta la yaqulu, an yi muna bayani hatta kai inda ba mu iya cewa ma nadari, ban mu sani ba, ban mu sani ba, ban mu san abin da daidai, ban mu san wanda ba na daidai ba. An yanke hujja zuwa a gare mu. Wa ma arada Allahu mina, ban mu san abin da Allah ke nuhi a gare mu ba. To an yanke hujja tunda an ka aiko muna manzanni, an yanke hujja tunda an ka sabko muna wato littattafai. Ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ba ka cewa ban mu sani ba, manzo bai zo ba, annabi bai zo ba, mai gargaɗi bai zo ba, mai yi mana bashara da gidan aljanna bai zo ba. To an bayyana mana komai da komai gaba ki da. Qata Allahu al-ma'zira, Allah ya yanke uzuri, babu wani wanda zai kawo wa uzuri ya ci a shi bai sani ba, babu shi. Balle dai wanga yanayi, wanga zamani da muka shigo wato a ciki, alal aqalla akwai waya, akwai jawwal tana iya ma komai, alal aqalla akwai kwamfuta, alal aqalla akwai internet, ga sunan kayan ababe da yawa sun tattaru wato a ciki da sauransu. Ta hanyar wazan ma za ka samu wato abin da ma baka samu ba a cikin wani littafi. Tun da kamin mai malami ya je ya yi nazari, ya yi muraja'a, ya hiddo hukumce-hukumce, ya turo maka gabaki ɗaya, sa'an nan kai Ka karanta shi wato a cikin ko hala taka, ko kuma a cikin wani internet, ko kuma a cikin wani kwamfuta taka, ko kuma jawwal ko WhatsApp da sauran ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta muna, waɗanda can zamanin da ban mu san su ba. Shine wa ya khaluqu ma la ta'lamun, za mu halitta abin da wato kun kasance ba ku san shi ba wancan lokacin. Kenan an tsaye da hujja ga wa aqama al-hujja bi irsali rusul. Kenan an tsaye da hujja ga baki ɗaya, ga kowa, ba mai uzuri, domin kowa ya samu hujja na cewa kaza baya da kyawu, kaza yana da kyawu, ga abin da ya kamata mu yi, ga abin da bai kamata mu yi ba. Wa inzalil kutub, da kuma sabkar da littafi, shine alqur'ani wanda yake mai girma. Kama qala jalla wa ala, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Haƙiƙa mun aiko da manzo a cikin kowace al'umma. Wannan manzon wazifa tashi ani ibudullah, ku bauta wa Allah. Duk wani annabi wanda ya zo nashi ne ku bauta wa Allah. Wajtanibu taghut, ku nisanci gumaka, ku nisanci shirka da Allah subhanahu wataala, ku bauta wa Allah shi kaɗaya, ku nisanci gumaka, ku nisanci shirka da Allah subhanahu wataala. Shine kai tarayya da aiki wanda da Allah, wanda Allah shi kaɗai ne ke iya wannan aikin, kace wani ma na iya yi. Allah ke ba da lahiya, kace wani ma zai iya ba da lahiya. Allah ke ba da arziki, kace wani ma zai iya ba da arzikin. Kuma sai ka bi hanyar da wani zai baka arziki wanda gare ka ma wato sai ainihin ka rasa shi. Ala sabilil misali, sai ka ga boka yana cikin bukka, yana cikin runwa, wani ko bukka bai da runwa ta gare shi, amma sai ka ga mace da belut ta ƙarshe ta je wurin shi. To me za a nema? Sun yi zuwa ina shiga Allah. In an ka ce ai wane ya maka sihiri, sai ka ce sai ka rama, sai ka rama. Kenan kai ma sai ka bi hanyoyin nan. Kaga an taro Allah lalace ba fa talib wal matlub. Kenan kun ga wanga aiki ne na Allah subhanahu wataala, bayarwa da hanawa, kashewa da rayarwa, duka hannun Allah suke subhanahu wataala. Na'am. Wa qala subhana, wa ma arsalna min qablika min rasulin, ban mu aiko wani manzo ba gabaninka illa nuhi ilaihi, face sai mun yi masa wahayi, face mun yi masa wahayi, annahu la ilaha illa ana, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai dai ni Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka fa abuduni, ku bauta mini insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga fil amr, Allah ya ba da umarni, babu abin da ya rage, shi kadai ya ishe mu hujja akan kowa. Fa abudun, ku bauta mini insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala azza wa jalla, laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Haƙiƙa ma aiko manzanninmu da bayani dalla dalla, bi ma'ana da alqur'ani da at-taura da injila da suhuf Ibrahim wa Musa da sauran littattafai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar zuwa ga sauran annabawa. Wa anzala ma'ahumul kitab, sai Allah ya sabkar da bayan aikowar annabawan, sai Allah ya da manzannin, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sabko musu wato alkitab. Alkitabu huna shine alqur'ani. Wal mizan, da kuma wato mizani, ga daidai iyakar inda ya kamata wato ku tsaya, li yaquma nasu bil qist, domin mutane su kasance su tsaya bisa kan adalci, su tsaya bisa kan wato gaskiya. Wa qala subhana, Allah madaukakin sarki yana cewa kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya. Lokaci na farko, lokacin al'umma ta farko, mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya aiko annabawa, mubashirin, suna masu bushara, wa munzirin, suna masu wato gargaɗi da masu aikata miyagun ayyuka. Wa anzala ma'ahumul kitab, sai Allah ya saukar da littafi tare da waɗannan annabawan masu bushara da gargaɗi, bil haqqi, kuma da gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan wato littafi. Saboda mi? Liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi, domin yayi hukunci tsakanin mutane a cikin abin da suke yin saɓani wato a cikinsa.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni, ta lokacin da al'umma ummatan wahida tana al'umma ɗaya, sai abin ya yi musu nauyi. Menene ya yi musu nauyi? Ku bauta wa Allah shi kaɗaya. Sai an ka samu saɓani, sai an gama da kaza, sai an gama da kaza. Annabi Musa yana tahiya tare da tawagarsa, sai sun ka biyo wani wuri, sun haga waɗansu mutane, ga mai rataye addan shi, ga mai rataye takobi, ga mai rataye mashi, sun tsatsaya suna bautan wani abu wanda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Sai abin ya birge su. Kenan ba a tsaya bisa kan abu guda ba, ai kaza, ai wannan, ai wannan, kowa ya kawo irin nashi. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ce mu ma manzo ka sa muna wani abin bauta kamar yadda su ma waɗanda suna da wani abin bauta malmusu wanda ana kama shi ana ganin shi. Ka sanya mana wani abin bauta kamar yadda su ma suna da wani wato abin bauta. To kun ga mutane sun kasu kashi biyu, suna son a sa musu wani abin bauta, kuma ga abin bauta na gaskiya shine Allah. Yanzu da an karabu biyu sai an ka aiko manzanni, sai an ka aiko wato manzanni suna bayyana ma mutane gaskiyar al'amarin, gaskiyar da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da sun kai saɓani wato a cikinsa. Bayyana subhanahu annahu arsala rusul, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana musu na cewa ya aiko manzanni ko an aiko manzanni, wa anzalal kutub, kuma Allah ya sabkar da wato littattafai, li yahkuma bainan nasi bil haqq, domin yayi hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wal qasid, da kuma wato adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuwaddihu lin nasi ma ikhtalafu fihi, domin Allah ya bayyana ma mutane abin da sun kai saɓani wato a cikin shi mina shara'i, na ainihin shari'a, wal aqaid, da wato aqidodi waɗanda ba su da kyau da ainihin masu kyawun gabaki ɗaya, duka sai an yi bayani wato akai. Min tauhidillah, na kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, wa shari'atihi, da shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu qawlu subhanahu wa ta'ala kana an-nasu ummatan wahida, qad tabayyana sharhu hadhihi al-aya, ya'ani ala al-haqq, mutane sun kasance wato akan gaskiya. Lam yakhtalifu min ahadi Adam alaihi salatu wassalam ila Nuhin, tun zamanin annabi Adam har zo zamanin annabi Nuhu, mutane sun kasance al'umma ce ɗaya. Kana nasu alal huda, sun kasance wato akan shiriya, kama qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kamar yadda Ibn Abbas ya ce, yarda Allah tabbata zuwa a gare sa, wa jama'atun min as-salaf, da kuma waɗansu mutane daga cikin as-salaf wal khalf, waɗanda sun ka gabata da waɗanda sun ka mai, waɗanda sun ha gabata. Thumma waqa ash-shirk fi qaumi Nuhin, sai shirka ta bayyana ta abku a cikin mutanen annabi Nuh. Amma tun wannan tazara da ke tsakanin annabi Adam har zuwa lokacin annabi Nuhu, wannan lokacin duka ummatan wahida, duka al'umma ɗaya ce, amma bisa ra'ayi ɗaya, aƙida ɗaya. Amma ana aikowar annabi Nuhu, wannan lokacin sai suka fara saɓani a cikin aƙidodi, sun ka soma saɓani a cikin wato zamantakewa. Fakhtalafu fi ma bainahum, sai sun kai saɓani a cikin abin da ke tsakaninsu. Wakhtalafu fi ma yajibu alaihim min haqqillah, sun kai saɓani a cikin abin da ke wajaba a kansu na haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma waqa ash-shirk wal ikhtilaf, lokacin da saɓani ya abku, lokacin da shirka ta wanzu ta abku, arsalallahu Nuhan, to wannan lokacin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi Nuhu. Daga nan ne an ka fara sabkar da wato annabawa masu aƙida irin ta annabi wato Nuhu. Wa ba'dihi rusul, bayan annabi Nuhu an ka sabkar da wato annabawa, kama qala azza wa jal, inna auhayna ila nu ilaik, mu mun yi wahayi zuwa a gare ka, kuma lalle mu mun kai wahayi zuwa a gare ka, cewa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda mun kai wahayi zuwa ga annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, kamar yadda mun kai wahayi zuwa ga annabawan da sun ka zo baya gare ka da bayan annabi Nuhu da sauran annabawa wato gabaki ɗaya.
Wa qala Allah ta'ala: wa ma anzalna alayka alkitaba, ban mu sabkar da littafi zuwa a gare ka ba, illa litubayyana lahum alladhina ikhtalafu fi, sai dai domin ka bayyana musu abin da sun kai saɓani a cikinsa. Babban abin da sun kai saɓani a ciki shine shirka da Allah subhanahu wataala. Shine ba su dogara ga Allah shi kaɗai ba, sai da sun ka haɗa Allah da wani kuma a cikin haƙƙi na Allah subhanahu wataala. Wa hudan, da shari'a, wa rahama, da kuma wato rahama, liqaumin yu'minun, ga mutane masu ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala. Allahu anzala alkitab, Allah subhanahu wataala ya sabkar da littafi, li yubayyana hukumallahi fi ma ikhtalafu fihi an-nas, domin ya bayyana hukumce-hukumcen abin da mutane suka yi saɓani a cikin wannan wato littafi wanda yake ainihin mai girma. Ba komai in ba shirya ba, ba komai in ba bayanin wato abin da ya batar da mutanen farko, domin kada mu yarda mu ma mu bi wato ainihin tafarkin su wanda ya batar da su, har sun karaba Allah biyu ko kuma sun karaba Allah ha uku. Wali yubayyana shar'ahu, Allah ya aiko su ne ya sabkar da littattafai domin ya bayyana mana shari'a ta Allah subhanahu wataala, fi ma jahalahu nas, daga cikin abin da mutane sun ka jahilce shi. Wal ya'muru an-nas bil iltizami shar'a Allah, domin mutane su lazimtu, domin mutane su kama shari'a ta Allah, shari'a Allah subhanahu wataala, domin mutane su bi shari'a ta Allah subhanahu wataala, wal wuqufi inda hududi, da kuma domin mutane su tsaya daidai inda Allah subhanahu wataala ya ce su tsaya. To wannan shine amfanin wato sabkar da littattafai, domin mu zalimtu zuwa ga bautan Allah subhanahu wataala, domin mu tsaya inda Allah subhanahu wataala ya tsaye da mu, kada mu ƙetare ma iyakan Allah subhanahu wataala. Wa yanha an-nasa amma yadurruhum fil ajil wal ajil, domin mutane su yi abin da ke amfanin su, domin mutane kada su aikata abin da ke cuta musu, fiddarain, duniya da wato lahira wato gabaki ɗaya. Kenan ta hakan Allah subhanahu wataala ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai. Saboda ni akwai mai ba mu amsa? Saboda ni wani istinbati za mu yi a ciki? Eh, a maimaita tambaya ko a maimaita? To bari mu koma baya kaɗan. Wallahu anzala alkitaba liyubayyana hukmahu hukm Allah fi ma ikhtalafu fihi an-nas, wa liyubayyana shar'ahu fi ma jahalahu an-nas, wa liyu'maru an-nas bil iltizami shar'i Allah wal wuquf inda hududi, wa yanha an-nas amma yadurruhum fil ajil wal ajil. Nan na mun ka tsaya ko? To me yasa an ka aiko mana manzanni? Me yasa an ka sabko mana alqur'ani? Tambayar ɗaya, ijaban kalma guda ce. Wannan mun ji shi.
Dan mu bauta ma Allah cikin
To kai kusa, eh? Saboda cetonmu shi kadai, saboda cetonmu kawai Allah ya aiko mana manzanni, saboda cetonmu kawai Allah ya sabko mana wato littattafai, ba don wani abu ba. Tunda duk wani abu wanda ke cuta mana an yi bayani a ciki, kenan kada mu ma'aikata shi. Idan man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Babu wani magana kuma bayan haka. Wa qad khatama Allahu ar-rusul jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe annabci bi afdalihim, da wanda ya fi annabawan gabaki ɗaya, wa imamihim, kuma wato da shugabansu, wa bi sayyidihim, imamihim shine wato limaminsu ko kuma ce shugaba. In sun ka haɗu to ya kamata mu ba kowace ma'ananta. Imamu da sayyidu kusan duk abu guda ne, amma in sun ka haɗu to ya kamata kuma kowane a samu wani ma'ana tashi. Imam kenan wanda shine gaba ana biyan shi, jagora kenan, wa sayyidi shi kuma a ce mai shine shugaba. To a nan Sai mu ce kullu imamin sayyid wa laysa bi kulli imamin sayyid wa laysa kulli sayyid imam. Domin yanzu akwai liman nan ga, ko kuma kuna aiki ma'aikata guda, wannan shine a imam kenan, shi dai gaban shi shine gaban kowa. Shi kuma sayyid ana wannan shine sayyid na masu shara, wannan shine sayyid na masu tuƙin motoci, wannan shine sayyid na kaza na kaza na kaza. Amma imam to guda ɗaya ne kenan. Dole a samu bambanci, sai a dan raba su idan ya zo irin hakan gashi. Wa in kana ni ba malamin lugha ba ne. Wa imamina wa sayyidina Muhammad ibn Abdullahi alaihi min rabbihim afdalus salatu wa taslim. Ballaga risala, manzo Allah ya isar da sako. Wa addal amana, manzo Allah ya isar da wato amana, ya bayar da wato amana ila ahliha, zuwa ga mutanenta. Wa nasaha umma, manzo Allah ya yi ma mutane nasiha. Wa jahada fillahi haqqa jihadi, manzo Allah ya yi jihadi a cikin tada addinin Allah matuƙar jihadi. Wada'a ila Allah sirran wa jahra, ya kira mutane a ɓoye, ya kira mutane a bayyane, ya kira mutane da rana, ya kira mutane da dare. Wa uziya fillahi ashadd al'azab, an cutar da shi a cikin kira zuwa ga Allah matuƙar cutarwa. Walakinnahu sabar, sai da annabi yayi hankuri, wanda shi na aka so a gare mu mu wannan matsayin shi na ake so a gare mu mu. Walakinnahu sabar, an cutar da shi, an walakantar da shi, an zalunce sa, kai har ya kai in an ka yanke raƙumi ana ɗora mai tumbi da ruwan shi. Babu irin walakanci wanda annabi bai gani ba. Walakinnahu sabar, sabara kama sabara ulil azam min ar-rusul. Kina mu ma mu yi haƙuri, kai ma da'iya kai haƙuri kamar yadda ma'abuta girma daga cikin annabawa sun kai haƙuri. An cutar da su amma sabaru, sun yi haƙuri. To kai ka ce ka bi hanya annabawa, kai ka ce ka gadi annabi, to ina kai ina rishin haƙuri? Kai malam wani shi haƙuri abai da ka samu mugun basma, ka samu mugun yabo. Malam wani shi hankuri abai da, malamin na hankuri abai da. In an ka ambaci wani ya ce malam wani ko wani ko wani ko akwai haƙuri, amma dai akwai abin da aka yi, akwai wanda aka yi. To ka bi hanya ta annabawa ya kai adda'iya, kamar yadda za mu ji darasin mu na gaba. Ina mun ka tsaya? Walakinahu sabara ala zalik, ya yi hankuri akan haka, kama sabara min qablihi, kamar yadda waɗanda sun gabace su suka yi haƙuri, min rusul, daga cikin wato ainihin annabawa. Sabara kama sabaru, ya yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Wa ballaga kama ballagu, ya isar da manzanci kamar yadda sun ka isar. Walakinahu, sai dai shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam udhiya akthar, an cutar da shi fiye da yadda an ka cutar da waɗansu jama'a wadda sun gabata. An cutar da shi fiye da yadda an ka cutar da sauran annabawa. Wa sabara akthar mimma sabaru, ya yi haƙuri kuma fiye da yadda sauran annabawan suka yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da'awa, yayi da'awa, yayi da'awa, ga babu wanda ya tanka masa, babu wanda ya karɓi da'awarsa. Sai ya koma daura ya daga hannuwa, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na ba su sani ba. Yayi da'awar da sun kasa karɓan da'awa, sai ya daga hannuwa ya addu'a, Allah ka shiryar da mutanen ganau, ba su sani abin da nake kiransu zuwa a gare sa ba. Wa qama bi aba ar-risala, wato duk wani abu mai wahala a cikin isar da saƙo. Wa aqmal qiyam, kuma manzo Allah ya cika tsayuwan na sai ya isar da saƙo zuwa ga Allah subhanahu wataala, zuwa ga bayin Allah waɗanda Allah subhanahu wataala ya bari a bayan ƙasa. Makasa, manzo Allah ya rayu makasa 23 sana, ya zauna shekara 23. Yuballighu risalatillahi wa yad'u ilayhi, yana isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yana kira zuwa ga saƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Shekara 23 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan shekarun shi na Makka kenan. Shekarun shi na Makka yana da'awa, babu ƙofar da bai bi ba, babu usulubi wanda bai kawo ba. Amma da'awa tana tahiya ne bi tadarruj, kamar yadda za mu samu bayani a gaba bi idnillah. Wa yanshuru ahkama.
Nan ga na Makka kenan ko kuma Na annabtan da kenan?
Na Makka kenan. Eh, Makka da Madina kenan, saboda shekara 13 ne a Makka, 10 kuma a Madina.
Yawa, 10 can.
To wannan shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullahu khair. Wa yaɗu ilaihi, yana kira zuwa ga ainihin tauhidi, yana kira zuwa ga bautawa Allah subhanahu wataala. Wa yanshuru ahkama, yana watsar da wato hukumce hukumce, kamar yadda wani malami ya ba mu tarihin Malam Jafar lokacin kasatti ne mai zare wanda kun ka sani, kun yi ne sanin shi. Shi ke ɗaukawa da'awansa da yake yi a cikin mota, duk inda ta sai ya bayar, duk inda ta sai ya bayar. To shine ma'anar kalmatu wa yanshur ahkamu kenan. Shi ma yana yaɗa wato da'awa, yayi cikin masallaci kamar haka, yana ganin kamar bai isa ba. Abinda an ka ɗauka da kuɗi fa ake yi, shi zai bayar kuɗin aljihu a buga ya sa cikin mota ya ta bayarwa. Yanzu akwai wanda cikin motan shi ko kuma a cikin wayan shi babu Jafar a ciki? Abu ne mai wahala, namiji ko mace. Kun ga Allah ya cika mai burin shi na isar da sako. Minha 13 sana fi Ummul Qura. Mun yi gaugawa ne a shaida su. Daga ciki akwai shekara 13 da mun yi bayani Ummul Qura. Ummul Qura shine garin Makka. Awwalan, farkon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisir, asurce, gida gida, a ɓoye, saboda bai isa ya hiddo ta kai tsaye ba. Gida gida, in ya ga wani yana da sauƙin ra'ayi sai ya bi shi a gidan shi. Wane, kaga abin da ake ciki, ni fa manzo ne, Allah ya aiko ni. Tun da ya zo wajen Abubakar Siddiq ya ce wala ya yarda, shine abokin shi na farko. Babu shawara, bai tsaya shawara da kowa ba. Sa'annan manzon Allah ya soma da'awa, thumma bil jahar, ya soma bayyanawa. Kenan yanzu ya samu mutum biyu ko mutum uku. To yanzu bari mu hito mu uku ɗin nan mu ta cikin wato jama'a ko mutum 10. Ta haka duk duniya sai da ta karɓi musulunci wato gabaki ɗaya. Sada bil haqq, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu wanda yake na gaskiya, yayi guri wanda yake na gaskiya. Wa udhiya, amma ya an cutar da shi. Wa sabara, yayi haƙuri ala da'awa, akan da'awa. Wa ala adhan nas, kuma yayi haƙuri akan cutarwa wadda mutane wato ga yi masa. Ma annahum ya'rifuna sidqahu wa amanata, kasancewan duk wannan cutarwa da suke mai, sun san da cewa mutum ne mai gaskiya, sun san da cewa mutum ne mai amana. Wa ya'rifuna fadlahu, sun san mahimmancinsa, sun san falalarsa. Wa nasbahu, kuma sun san wato danginsa, sun san ko dan gidan wane ne. Wa makanatahu, haka kuma sun san wato matsayinsa a cikin su gabaki ɗaya. Walakin hawa wal hasad, sai dai son zuciya da hasada, wal inad, da taurin kai ko kuma da tsoro, min al akabir, daga manya-manyan mutane, girman kai bai bari sun ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai bari suka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal jahal, da kuma jahilci, wa taqlid, da kuma wato at-taqlid, suna koyi da jahilan harko, suna koyi da ainihin sarakunansu, min al'amma, na daga ainihin mutane gama gari. Fal akabira jahadu, manya-manyan mutane su ba su ba da gaskiya ba, sun ƙaryata, sun yi jayayya, wastakbaru, kuma sun yi girman kai, wa hasadu, kuma suka yi hasada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Suna ganin kamar in sun kai imani da shi zai zama babban mutum.
In ya zama babban mutum kuma ya hisu, ba wanda zai samun girma irin nashi. To wannan shi kaɗai ne ya ja su da rashin yin imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Su kuma gama gari, mutane na gama gari haka, waɗanda ba manya-manyan mutane ba, sarakuna ba, masu kuɗi ba. Me an ka ce?
والعامة قلدوا.
Ƙalladu, su kuma sun yi koyi da ainihin waɗancan mutane. Wattaba'u ru'asa'ahum, sun bi wato shugabanninsu. Fa'udhiya bi sababi dhalika ashadda al'adha alaihi salatu wassalam. Sanadiyyar wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka azabtar da shi, an ka cuta mai matuƙar cutuwa ga baki ɗaya. Wa yadulluna ala anna al-akabira, wannan shine ya nuna mana cewa manya-manyan mutane qad arafa al-haqq, ko yau ko gobe ko jiya, wallahi sun san gaskiya. Wa anadu, amma sun dace ne akan ƙiyayya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad na'lam innahu la yahzunka alladhina yaqulun. Wallahi mun san abin da kake faɗi gaskiya ne, mun san abin da suka faɗi. Qad na'lam innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, abin da suka faɗin nan yana sa ka wato baƙin ciki. Amma fa innahum la yukazzibunak, ba su ƙaryatar da kai, ba su ƙaryatar da kai. Walakin az-zalimin bi ayati llahi yajhadun, sai dai azzalumai suna ƙiyayya ne, suna musu ne ga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa bayyana subhanahu annahum la yukadhibuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bal ya'lamuna sidqahu wa amanatahu. Darasin mu na baya kenan. Ya'rafuna sidqahu, ya'lamuna sidqahu, sun san gaskiyarsa, wa amanatahu, da kuma amanarsa, fil batin, amma lokacin da ba a tare da shi ana yabon shi. Kenan lokacin da ana tare da shi to ba mu magana yabo, sai dai a fallasa. Wa kanu yusammunahu al-amin qabla an yuha ilaihi alaihi salatu wassalam, sunansa kenan gabana a yi masa wato wahayi. Walakinnahum jahadul haqq, sai dai su sun ƙi gaskiya, sun ƙi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hasadan min indi anfusihim, hasada ɗaya kawai daga ainihin kawunansu.
بغيا عليه.
Wa bagayen, da kuma wato ƙetare ma wato iyaka, shi ɗai ya hana su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lakinnahu alaihi salatu wassalam lam yubali bidhalik, manzon Allah bai damu da wannan ba. Walam yaktarif, kuma bai ji tsoro ba, bai ja da baya ba, kuma bai bar wato wannan da'awa wadda yake a ciki ba. Bal sabara, manzo Allah yayi haƙuri, wa hatasab, kuma ya nemi lada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sara fi tariq, ya ci gaba a cikin wato tahiya. Walam yazal da'iyan, bai gushe ba yana kira ilallahi azza wa jal, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa sabara alal adha, manzo Allah yayi haƙuri akan cutarwa. Mujahidan, yana mai jihadi fi da'awa a cikin, ko kuma yana ƙoƙari fi da'awa a cikin da'awa, kira zuwa ga Allah. Kafatan, haka ne, kafan gabaki ɗaya, anil adha, kenan ya kuɓuta daga wata cutarwa, kenan duk wata cutarwa da aka yi bai ganin ta. Mutahammilan lahu, yayi tahammuli, ya ɗauki duk irin walakancin da an kai mai gabaki ɗaya. Safihan amma yasdur minhu. To wannan shine ake so kuma gare mu.
Ƙwarai.
Yana mai kau da kai, yana mai yahewa.
Mai matsayi shi ne
Duk wanga abin yana mai kau da kai kuma yana mai yahewa. In sun cuta mai sai ci ya yahe.
mai wuya ke.
Shine abu a cuta ma ka ce ka yahe, a zalunci ka ce ka yahe, sai ka ji an ce bai san ciwon kanshi na ba, kuma alhali ba haka ba ne. Hasab al-imkan, hasab al-imkaniya, kenan gwargwadon iyawa shi yana kamewa, bai cuta musu, ya yi haƙuri, yana yahe musu, hatta shadda al'amr, har sai da al'amari wato yi tsanani. Wa azamu ala qatlihi, sun kai niyan kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inda zalika adina lahu bil khuruj ila al-madina. A wannan lokacin da an kace to ka bar Makka, ka bar garin Makka, an bashi izini ya koma garin Makka, eh, garin Madina. Fa hajara ilaiha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi hijira zuwa ga ainihin garin Madina.
Wa sara asimatul islam al'ula, sai Madina ta kasance ita ce wato asima, ita ce babban gari, ita ce capital na ainihin wato duk duniya wato gabaki ɗaya. Ban mu ce wai ƙasar Saudiya ba, amma na musulunci ita ce asima. Wa zahara fiha bidinillah, fiha dinillah, ya bayyanar da addinin Allah a cikin garin Madina. Yanzu ke babu tsoro, yanzu ke ba abin da ake tsoro. Nan na mun ka samu sauran shara'i, jihadi, irin su zakka, irin su ahkamul annikah, irin su mu'amala na yau da gobe da kasuwanci da sauransu, duka a garin Madina ne an ka shar'anta wannan. Amma a Makka babu dama. Ani ibudullaha wala tushriku bihi shay'an. Malam ya karantar da mu tauhidul al'uluhiyya. Wannan shi kaɗai ne an kai fama wato a garin Madina, tsawon garin Makka tsawon shekara 13. Duka waɗanga al'ahkamu wanda muke gani wato gabaki da a gaba gare mu, duka a cikin shekara 10 ne an kasartar da su a cikin garin Madina kamin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah karɓe ta. Wa sar lil muslimina biha dawlatun dawla qawiyya, domin ta zamanto ga musulmai gari ne wanda yake mai ƙarfi, gari ne wanda yake wato kyakkyawa. Saboda shi ina ji kusan a cikin duniya yana da wahala a samu gari wanda ya kyawu irin Madina. Amma in baka gane ba ko kuma kana shakka, in ka sauka ka sa horar riga, sai ta sati ɗaya ba ta yi dauɗa ba, sai dai ka hidda. Sai ta sati ɗaya ba ta yi dauɗa ba.
Ba kamar nan ba.
Ba kamar nan ba. Kal da ita, sai dai in ka gaji da ita ka hidda ka sa wata. Asima ce, asima fa an ka ce babu. Wastamarra alaihi salatu wa salam fi da'awati wa ibahil haqq. Manzo Allah ya ci gaba, ya ci gaba a cikin da'awa, ya ci gaba a cikin gayin gaskiya. Wa shar'a bil jihad fi sayf. Daga nan an ka shar'anta jihadi. Wannan bayani ina shin kusan ya dan gabatar kaɗan. Wa arsala rusul yad'u an-nas ila alkhair wal huda. Daga nan manzo Allah ya aiki sahabbansa da sauran abokansa, sun ka shiga sun ka watsu a bayan duniya, suna watsar da alkhairi, suna shirye da wato mutane gabaki ɗaya. Wa yashrahuna lahum ad-da'wa, suna sharhanta musu wato da'awa, da'watu nabihim, suna yi musu sharhin wato da'awa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'atha saraya, manzo Allah ya aiki ƙananan yaƙi yaƙi, ce wani ku te ku yaƙi wuri kaza, ya zaɓi mutane ce ku je ku yaƙi waje kaza. Wa ghazawat, kuma manzo Allah ya yi yaƙi. Ina ji bambanci tsakanin su, wanda saraya manzo Allah bai te da kanshi ba, amma ya aika mutane sun tahi da izinin shi an ka tahi. Amma al-ghazawa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an kai gwagwarmaya, irin Badar, irin su Uhud, irin su Handak, irin su Tabuka, dai da sauran gazawatu waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ci gaba, sahabban manzon Allah sun ci gaba, hatta azhara Allahu dinahu ala yadayhi, har sai da Allah ya bayyana da addinin musulunci a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hatta akmala Allahu bihi din, har sai da Allah ya cika addini da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, a lahiyarsa kuma. Wa atamma alaihi wa ala ummatihi ni'am, Allah ya kuma cika wato ni'imarsa ga manzon Allah, ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma tuwfiya alaihi salatu wassalam ba'da akmala Allahu bihi din. Sa'annan manzon Allah, Allah ya karɓi rayuwarsa bayan ya cika musu addini. Wa ballaga balagul mubin, kuma ya isar da sako wanda yake ainihin mai girman gaske. An ce minti 5 sun karɓi. Mu ci gaba har mu kai sulbul mawdu, tunda kusan nan kaman cikin muqaddima ne, amma abin da yasa ni kawo ta na ga tana da muhimmanci ne, shi yasa nace sai mun karanta duka, domin tana da muhimmanci. Akwai darasi wanda yake in mun yi muraja'a mai nuna mana hanya zuwa ga wato da'awa matsayin mu na ainihin du'atu da kuma tullabul ilm. Kenan ban so gobe mu komo cikin wannan muqaddiman ba, na so mu shiga cikin sulbul mawdu'u mubasharatan.
Haka ya kamata.
To kenan minti 5 sun karge, yanzu saura minti 3 ko? To sai mu dan yi ujala mu samu mu dan abin gashi. Wa tahammala ashabihi min ba'dihi al-amana, Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa sai suka ɗauki wannan amana, sun ka isar da sako. Su ne sun ka ɗauki matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasaru ala tariqi, sun kasance kuma sun ka tahi akan bisa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fada'u ila Allah azza wa jal, sun kai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wantasharu, sai suka watsu, fi arja'il ma'mura, a cikin sassan duniya wato gabaki ɗaya. Da'awatul lil haqq, du'atul lil haqq, masu kira ne zuwa ga gaskiya ko masu kira ne da gaskiya. Wa mujahidin, kuma wato sun zama mujahidin, masu jihadi a cikin tara addinin Allah, ai fi sabilillahi azza wa jal. La yakhshawna fillahi lawmata la'im, ba su tsoron zargin mai zargi a cikin da'awarsu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yuballighuna risalatillah, suna isar da saƙon Allah. Wa yakhshawnahu, kuma suna jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba su tsoron kowa in ba Allah ba, shi kadai mai girma da ɗaukaka.
فانتشروا في الأرض.
Fantasharu fil ard, sun ka watsu a bayan ƙasa. Ghuzatun, suna masu wato yaƙi ko kuma suna masu guzari, suna masu wato ƙoƙari.
غزاة.
Mujahidin, suna masu niyya kyaukyawa. Wa du'atan, kuma masu kira. Muhtadin, suna masu shiryarwa. Wa salihin, su kan kansu mutanen kirki ne, salihai. Muslihin, kuma masu sawan mutum ya zama salihi. Shiryayyu ne kuma suna shirye da mutane. Salihai ne kuma suna sa mutane su ingantu su zama wato salihai. Yunshuruna dinallah, suna watsar da addinin Allah. Wa yu'allimuna an-nasa shari'ati, suna koyar da mutane shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuwaddihuna lahum al-aqida, suna bayyana musu wato al-aqida allati ba'atha Allahu biha ar-rusul, wadda Allah ya saukar da ya aiko manzanni wato akanta. Wa hiya al-ikhlas al-ibada lillahi wahda. Abinda an ka aiko manzanni akai shine a tsalkake niyya ga bautan Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarka ibadati ma siwa, da barin wata bauta, wata ibada wadda ba bautan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Misali min al-ashjar, masu bautan itace, wal ahjar, da masu bautan wato me ake cewa duwatsu, wal asnam, da masu bautan wato gumaka. Babu lokaci balle mu dan fara da bayani a ciki. Wa gairi zalika fala yad'u illa Allah wahda. Saboda haka ka abauta wa kowa sai Allah shi kadaya. Wala yustaghathu, ka a nemi neman taimako illa bih, sai dai taimakon Allah shi kadai. Wala yuhakkamu illa bi shar'i, kada ayi shari'a, kada ayi hukunci sai da shari'an Allah subhanahu wataala. Wala yusalli illa la, kada ayi sallah sai dai domin Allah subhanahu wataala. Kada ayi sallah sai dai ayi ma Allah subhanahu wataala sallah shi kadai. Wala yunzaru, ba ayin alqawli illa la, ba ayin alqawli sai dai an-nazar. Yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. An-nazar shine in ka samu kaza sai ka yi kaza.
Ba kwanta shi ko ba kwanta ke ko alwashi.
Alwashi, eh, alwashi. Matarka ta dan yi shekaru bata aihu ba, kuma kana buƙata, ko bata taba aihuwan ba, ce wallahi in ta aihu sai na yanke raƙumi.
نعم.
To in dai ka ba Allah gaskiya, Allah zai gaskatar da kai. Kamar yadda wannan sahabin wanda an ya ce shi yana jin kaman shi ne shahidi na farko a wurin yaƙi, shi za a kashewa, an haƙashe. In sadaqa Allah sadaqak. To wannan alwashin akwai shi, in dai na samu kaza sai na yi kaza. Ko ɗan kaɗan na ka jarraba ka gani, Allah subhanahu wataala zai biya maka buƙatu, kai kuma buƙatun ka za su ci gaba da biya. Aya ce ta Alqur'ani mai girma. Yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Kenan ka jarraba ka gani, Allah subhanahu wataala zai kawo maka buɗi a cikin ire-iren waɗannan al'amura gabaki ɗaya. Ina muke?
وأوضحوا إلى غير ذلك من العبادات.
Wa awdahu lin-nas, ya bayyana ma mutane annal ibada haqqullah, haqqun lillah. Lalle bauta ibada haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala, haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala. An karanta musu aya Alqur'ani mai girma: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutanen duk duniya ku bauta wa ubangijinku. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ya hukumta, Allah ya wajabta, Allah ya shar'anta kada a bauta wa kowa sai dai shi kadai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah subhanahu wataala shi kadai ake bautawa kuma shi kadai ake neman taimakonsa. Wala tad'u ma Allah ahada. Game da bautan Allah subhanahu wataala, kada ka bauta ma wani kuma, ka bauta ma Allah sak, bauta kadai, ka kadai ta Allah subhanahu wataala da bauta. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Sallar da nake yi da abin da nake yankawa da rayuwata da mutuwata gabaki ɗaya na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Saboda haka la sharika lahu, Allah baya da abokin tarayya, baya da abokin gwagwarmaya. Wa bidhalika umirtu, da wannan fa an ka umurce ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon wato musulmai. Wa sabaru ala zalika sabaran aziman, suka yi haƙuri akan haka, cewa sahabban manzon Allah kenan baya gare shi sun ka yi haƙuri, haƙuri na gaske. Wajahadu fillahi jihadan kabira, sun kai jihadi, jihadi wanda yake babba. Wa radiyallahu anhum wa ardahum wa taba'ahum ala dhalika a'immatul huda, mutanen shari'a, al'umma ta shari'a sun kabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan da'awa, min at-tabi'in wa atba' at-tabi'in, min al-arab wa ghayr al-arab, min al-arab wal ajam, har da'awa ta kawo gare mu nan, an mun ka samu alkitabu wa sunna, an mun ka samu ahlus sunna wal jama'a, an mun ka samu wato ihya'us sunna da sauran wato ƙungiyoyi waɗanda suna kulawa da yaɗar da musulunci a cikin ƙasa da ƙasashe na duniya gabaki ɗaya. Wasaru fi sabili ad-da'awa ila Allah azza wa jalla wa tahammalu, duka sun ɗauki duk wani cutarwa, duk wata wahala wadda a cikin wato da'awa sun ɗauke ta. Ina ji lokaci ya tahi. Sai a rufe tambaya ko?
كمل كمل يا شيخ.
Wa sabaru ala zalika sabaran azima, suka yi haƙuri akan haka, hankuri kuma wanda yake mai girman gaske. Wajahadu fillahi jihadan kabira, sun kai jihadi, jihadi wanda yake mai girma, yarda Allah subhanahu wa ta'ala tabbata a gare su. Wa tabi'ahum, wannan mun mai tashi ne malam, mun dan kuma bayani kadan. Wa tahammalu aba'aha, kenan duk wata mashakka, duk wata wahala wadda ke cikin da'awa, sahabban manzon Allah sun ɗauki wannan nauyin, sun yi hankuri wato a kansa. Haka nan ne tabi'ai sun yi hankuri a kanta. Wa addal amana, wa addul amana, kuma sun isar da wato amana ma as-sidq was sabr, tare da gaskiya da kuma wato hankuri, wal ikhlas, da tsalkakewan niyya, fil jihad, a cikin jihadi, a cikin tada addinin Allah. Wa qital, da yaqi. Man kharaja an dini, kenan wanda ya hita daga cikin addinin musulunci ba a barin shi, yaƙin shi akai. Amma akwai marahil, akwai marahil wanda yake na ainihin yaƙi. Wa sadda an sabili, da wanda ainihin taushe hanyar Allah, kenan ya hana ma mutane su yi imani, akwai marahil shi ma wanda za a yaƙe shi da waɗannan hanyoyin. Walam yu'addil jizya allati faradaha Allah idza kana min ahliha, fahum hamalat ad-da'wa wa a'immatul huda ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda duka sahabbai ne da tabi'ai da waɗanda da'awa ta kai gare su har zuwa wanga lokaci wanda wato mun ka shiga a ciki. Wa haka za atba as-sahaba min at-tabi'in wa atba at-tabi'in wa a'immatul huda saru ala hadha at-tariq, sun tahi, sun bi wannan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kama taqaddam, kamar yadda ya gabata. Wa sabaru fi zalika, sun yi hankuri a cikin wannan. Wan tashar dinillah, addinin Allah ya wanzu, ya watsu. Wa alanat kalimata ta Allah subhanahu wa ta'ala ta ɗaukaka, ita ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, ala aidi sahaba, akan hannuwan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man tabi'ahum min ahli ilm wal iman, da waɗanda sun kabi hanyar su ma'abuta ilimi da ma'abuta imani, min al-arab wal ajam, tsakanin daga cikin Larabawa kuma daga cikin wato ainihin wanda ba Balarabe ba, sawa'un bature ne ko wata kala daban ko bakin mutum, duk ana ce mishi wato ajami. Hadhihi jazira junubiha wa shimaliha. Abinda ake so a gaya mana a nan, sun isar da wato musulunci gabas da yamma, kudu da arewa, wa min ghairil aljazira. Wa dakhala fi dhalika mimma kataba Allahu lahu sa'ada, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya rubuta ma daɗin kai, ya rubuta musu tsira, to sun shiga cikin addinin Allah subhanahu wata'ala. Kenan waɗanda Allah bai rubuta musu sa'ada ba, ba su shiga cikin addinin musulunci ba. Wa sharaka fi da'awa wal jihad, sun yi tarayya a cikin da'awa kuma da jihadi. Wa sabara ala zalika, kuma sun yi hankuri akan haka. Wa sarat lahum as-siyada wal qiyada wal imama fi din. Sai musulmai sun ka samu wato jagoranci, sun ka samu wato shugabanci, Sun ka samu wato amana a cikin wato addini wanda yake na musulunci. Saboda me? Bi sababi sabrihim wa imanihim, sanadiyan hankurinsu da kuma imaninsu, wa jihadihim fi sabilillah, sanadiyan kuma jihadin da sun kai tsakaninsu da Allah. Wa sidqin wa sadaqa fihim qawluhu ta'ala subhanahu wa ta'ala fima dhukira fi bani Isra'il: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Wannan ayan a lokacin bani Isra'il, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su sun ka tabbatar da wannan aqidan. Waja'alna minhum a'immatan, daga cikin su mun ka sa limamai, jagorori, yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane da umarninmu, amma lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, saboda sun kasance suna sakankancewa, suna ba da gaskiya, suna yarda da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To ina ji صدق هذا في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في من سار على سبيلهم، صاروا أئمة وهداة ودعاة للحق وأعلاما يقتدي بهم. Inan kaman alamomi ne, shugabanni ne waɗanda ya kamata a yi koyi da su. Ina jin ikhtisar ne muke dan tahiya, an ya kamata a yi koyi da su a cikin addinin musulunci ko kuma a cikin da'awa. Ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa atba'uhu bi ihsanin ila yawmiddin, hadha humul a'imma. Sahabban manzon Allah subhanahu wa ta'ala su ne wato a'imma, su ne jagorori, su ne shugabanni, wa hudat, su ne masu shiryawa, wa humul qada fi sabilil haqq, su ne kuma jagorori hawaye mahujjan mutane a cikin hanya ta Allah subhanahu wa ta'ala, hanya wadda take ainihin ta gaskiya. Wa bidhalika yattadihu li kulli talibi ilmin anna ad-da'wa ila Allah min ahammul muhimmat. Ta haka musan ɗalibin ilimi da malami ya san da cewa da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala tana daga cikin manya-manyan muhimman al'amurra wanda suke masu muhimmanci. Wa annal amana fi kulli zamanin wa makanin, amana kuma tana nan ga wurinta, babu inda ta tafi, a lokacin sahabbai da wanga lokaci wato wanda muke a ciki, fi ashaddil haja ilaiha. Kenan muna da buƙata zuwa kan da'awa da kuma riƙe amana, bal fi ashaddid darurat. Haka ne? Eh? Wa yatalakhasu al-kalam fi ad-da'wati ila Allah azza wa jalla fi umurin. To da'awa za mu tace ta, za mu ɗan taƙaita ta, kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'amurra guda huɗu kamar yadda za mu shi gaba. Al'amura awwal hukmuha wa fadliha. To mutanen ko wallahu alam, da na so gobe mu tashi nan ga.
Ba tashi. To bismillah.
Al'amru awwal hukmuha wa fadliha. Amru Thani kayfiyatu ada'iha. Ƙaƙana ya kamata a isar da da'awa, wa asalibiha, da wani usulubi ne ya kamata a isar da da'awa. Al'amru thalith bayan al'amru alladhi yud'a ilaihi, al'amarin da ake kira zuwa a gare shi, shi ma wace hanya ya kamata a yi. Rabi'an, na huɗu, bayanin akhlaq, bayanin na tabi'u, wasifati, da sifofi, allati yanbaghi lid-du'at an yatakhallaqu biha, wadda yana da kyau a ce da'iya mai kira zuwa ga Allah subhanahu ta'ala ya siffantu da waɗanga wato siffofi, wa an yasiru alaiha, kuma ya tahi bisa kan waɗannan siffofin. Fa naqul wa billahi almusta'an wa alaihi at-tuqlan wa huwa al-mu'in wal muwaffiq li ibadihi subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za a tashi al'amuru al-awwal.